Kowa a ciki. Mu wannan ita ce fahimtar mu, kuma ba za mu sauka akan wannan ba. Kuma wallahi ina faɗin wannan, ta'addancin da Inyamurai suke mana mu ɗan arewa, kuma muna ci gaba da mu'amala da su, ya fi ta'addancin da wa'annan Fulani suke mana. Inyamurai, ɗazun nan na ga wani rahoto ana saki, yara suka ɗauke har sun girma a hannunsu, yaro an sake mai suna, an sake mai addini, amma har yanzu Fatiha bata bar bakin shi ba, har yanzu ayoyin Ƙur'ani ba su bar bakin shi ba, amma Hausa ta fara gushewa sai Inyamuranci. Yaranmu suke sata. Gwamnati bata san Inyamurai suna da factory na yara ba da jarirai ba? Ba a sani ba ne? Yau ne ake samun cases na suna sata 'ya'yanmu? Wanda ya saci 'ya'yanka ya kai su wani wuri ya canja musu addini, shin yana daidai da wanda shi kashewa kaɗai ya yi? Wanda ya kashe ka da imaninka gara shi da wanda ya canja maka addini, ba ɗaya ba ne. Wayancan mutanen ƙiyayyar da suke mana tafi yawa, amma har yau muna mu'amala da su, ko ba haka ba? Kuma mun fi ma sauƙin mu'amala da su da waɗannan da muke tare da su, wanda wani sahun ɓarawo ya taka. Yau fa kawai kamar lokacin Boko Haram ne, da an ga Babarbare wai an ga ɗan Boko Haram. Akwai adalci a nan? Wannan ba jahilci ba ne? Wai da an ga Babarbare shi kenan ya zama ɗan Boko Haram. Kai kawai a wancan lokaci da za a ce garin ku jihar Borno ne, sai a ce ɗan koma gefe. Cewa daga ina kake? Jihar Borno, sai a ce ɗan koma gefe. A'a, Borno, a'a. Shin Boko Haram akwai wanda ya cutu da ita irin mutanen jihar Borno? Amma ka zo kana cewa 'yan Boko Haram ne su, in banda zalunci da jahilci da rashin hankali. Yanzu kuma da an ga Bafulatani shikenan ga dan bandit. Akwai hankali ciki? Mu ci gaba da yi. Dole ne mu san meye abin yi. Idan da gwamnati ta ɗau mataki, wallahi da ba za mu kai wannan halin ba, wallahi. Tun da Fulanin nan ba wanda ba a san shi ba, san uban shi ba. Duk wanda ke yin abun an san shi, an san uban shi. Wasu ma iyayen nasu na nan, kuma suna zuwa su duba iyayen. Kawai akwai masu cin abinci ne da matsalar. Wani karatun ban so in buɗe shi a nan, don in an buɗe shi baya daɗi.
Ko malam, waɗansu suna yi ne don su ci mutuncin waɗansu.
Eh.
Waɗansu mutanen mu sun ga Bafulatani sai su faɗi wannan kalmar, su ma wannan suke jefa.
Wannan suke
Fulani.
To yanzu misali, a cikinmu nan wa ya zaɓi ƙabilar da Allah zai halicce shi? Wa ma ya zaɓi Najeriya tukun nan? Akwai a cikin makon da ya zaɓi Afirka? Wa ya zaɓi baƙi ko fari? Ka Allah ya tambaye ka ra'ayinka kafin ya mai da kai namiji ko mace? Wa mutane, me yasa muke barin abin da Allah ya faɗa muke abin da muka dama? Allah da kansa ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Mu muka yi aikin waje allakum shu'uban wa qaba'ila. Don me? Li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Annabi ya ce la fadala li arabiyyin ala ajamiyin illa bi taqwa. Duk sai mu sauka daga kan wannan karatun sai mu koma son zuciya. Ce wai ana kare Fulani, ana kare ka dai kai da kake jifan mutum da abin da bai yi ba. Mai laifi mai laifi ne, kuma Allah baya ɗagawa mai laifi, musamman wanda ya zub da jinin wani, ka'inan manya kunu kowaye. Amma wanda bai yi ba bari'un ne. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka wannan yaduwar al'amarin ma'adinai ya taimakawa matsalolinmu sun riga sun yawa. Abubuwan suna da yawa, amma zan takaita su. Allah ka zauna da ainihin yankin mu lafiya. Zan ɗauki wannan gaba, muna da ziyara kamar da za mu gani ta wannan kane namu kuma babban malami, shi ma mai da'awa. Insha Allah za mu so daga ƙarshe ya ɗan gaya mana wasu kalmomi. Wa mimma ya tarabba bihi imanu, daga cikin abin da imani yake rayuwa a cikin zuciyar bayi akwai al-musharakatu fi da'awati ila dinir Rahman. Haka ne? Ka shiga a yi da kai wajen yin da'awa. Yanzu wannan zaman da kuka yi kuna saurare, shi ma taimaka ma da'awan ne. Idan da ba ku zauna ba, ni ma da sai in zama na ina latsa waya, ko ba haka ba? A to tun da ba aiki, ai shi shaidan ya riga raba mana aiki. Gara ma in latsa wayar taka, ila wa'azi kake turawa.
To kai taka da ɗan sauƙi, ita ma da'awar ce kake, amma mafi yawa haka ne. Ka shiga a yi da'awa da kai. Yana daga cikin abin da zai ƙara ma imani ka riƙa zuwa da'awa. Wannan magana da muke faɗa, mu ba da'awar ta kai mu ba, da'awar ce ta kai mu a shishiga wurare. Dr. Ahmad Abubakar Gumi da ya shiga cikin Fulanin nan da da'awa, ya fi gwamnati cin nasara. Sun aje makami da kansu. Ya buɗe makaranta a nan hanyar Abujan nan, me sunan hanyar na abin nan, kafin Jere ma ya buɗe a Jere, akwai Katari. Ya buɗe makaranta mai sama da ɗalibi Bafulatani, sama da Bafulatani 3,000 wanda ya shiga makaranta. Da aka ga zai yi nasara ya kashe fitinar, sai aka tasan mai ɗan ta'adda ne, sai ya bari. Akwai wanda ya leko ta window, ana irin shirin nan ta window, yana cewa wai Sheikh Gumi is just an illiterate about wai is an illiterate about security. Wato ba wanda ya fi saurin cewa mutane jahilai sai jahili. Ah, mutum ya shiga shekara 5 yana NDA, yana koyan ilimin tsaro, kuma ya zo ya soja har ya kai matsayin mejo ko kaftin, ya kai wani matsayi, amma har yanzu ba a yarda yana da ilimi ba, kuma a ciki ma likita ne. A'a, kai dai ka ce ya saba ma ra'ayinka. Wannan ƙoƙarin da ya yi hanya ce mai ɓullewa, hanya ce mai ɓullewa. Da'awa, a yi kira. Kwana-kwanan nan ga Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, kwanan baya kuna gani, mota ce fa ta lalace musu a daji, an sako ana turawa, an shiga wa'azi da jawo hankalin waɗanda suka fanɗare, suka ɗau makami suna zubar da jini. An je a yi musu wa'azi. Idan ba wa'azi ba, mai za a yi musu? Mutumin da ya kashe mutum 100, me ya dawo da shi kan hanya? Wa'azi. Mutanen Abu Zar Gifari, ba a taɓa yin ƙabila 'yan fashi ba kamar su. Abu Zar shi kaɗai ya musulunta, Allah ya bashi nasara, duk ya musuluntar da waɗannan 'yan fashin, suka daina fashi, kowa ya zauna lafiya. Ga mu da misali cikin addinin mu, amma mun ƙi yarda da shi. Wannan abin da ake faɗa, ana shiga daji ai wa Fulanin nan 'yan ta'adda wa'azi, ina cewa ni ma in aka samu lokaci, ina da yawan zuruf, zan je in gani. Ko ba haka ba? Dan ba za ka ce wani ya je kai ka noke ba. Wallahi malam, abin da idona ya fara gani, in dai kuna maganan wutar lantarki na NEPA za ku yi aiki da ita, ina. Abin da idona ya fara gani, wasu mutane biyu a gudun tsiya sun fito daga dajin da ba hanya ba ce, kawai sun fito ne da abin hawa, kawai ga su a gabanmu, kowa da rataye da jigida. Na cewa malam na kusa da ni, na ce, "Gabata malam, me nake gani nan?" Sai ce, "To ai kai ka zo wajensu." Na ce, "Yanzu haka?" Ya ce, "A wannan me aka gani? Ai nan farko ne, za su raka ka ne su kai ka." Wallahi malam, wasu na yi wata magana, wasu sun ɗauka kamar 'yan ɗariƙa nake suka. A'a, mu da 'yan ɗariƙa da masoke soke ci, to wancan suka in mun tashi daban. Amma magana cewa 'yan bindigan nan sun fi yawa cikin 'yan ɗariƙa, don na ga hada masu suka yana so ya ɗana, ina ga ɗan bashi hutu ne kwana 2 fa, shi yasa bari zan dawo kanka masu suka titibiri, zan dawo kanka. Wato ba na faɗa ba ne da niyyar yi wa 'yan ɗariƙa yarfe. Manufata, su mutanen sun fi yadda da 'yan ɗariƙa a kanmu. E, kila ba fahimce ni ba ne. Wa'annan 'yan bindiga su Bello Turji har maulidi suna zuwa kuma suna zikiri. Ai mu a gabanmu aka yi, kuma waɗanda aka je wa'azin da su 'yan ɗariƙa suna musu zikiri, suna amsawa irin nasu na 'yan ɗariƙa, ba irin zikirinmu ba. An lura, sun fi yadda da su a kanmu. Mu kawai joni sun fi yadda da su don mutanensu ne. Magana ta saboda Allah, ba suka ba ce ko cin mutunci. Idan da su ɗin za su shige su, su dawo da su akan hanya, su baro abin da suke, su zama 'yan ɗariƙa, mu ya fi mana alheri akan zaman su a masu kashe mutane mu a wajenmu. Jama'a, an fahimta? Don haka Mutane ne wanda in kana wa'azi suna sauraren ka da gaske ne, illa dai ba kowa ke jin wa'azi ya aiki da shi ba. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Su ma kuma in ka je zaka ji koke da suke da shi wanda ya kamata a saurari koken. Wani koken ba kuɗi yake nema ba. Wani ya ce, "Malam, an tada mu a nan, ina nan gurin bana shekara ko 48 a nan yake zaune, tun wurin akwai kuraye. Yanzu ka ce kana so ya tashi a gurin, sai dai ku tashi ku bar duniya, amma bai tashi." Ƙasan nan babu kan gado. Wani abin wallahi ina so in faɗa muku shi bai faɗuwa tun daga wa'annan abin nan da kuka rataya. Ai an gane abin da ke nufi. Babu abin da zai kashe wannan fitina irin wannan addinin da shiga yin wa'azin. Ni a fahimta ta, a da tunani na, in kun lura, da wuta kawai nake saki, amma daga baya na zo ne mai dole na canja, saboda gani ya kori me ya kori ji. Wani yana cewa a share su, ina jin baka sani ba ne, na baka uzuri, amma ran da idonka ya ga abin da na gani, za ka daina cewa haka. Eh? Yawwa, ran da idonka ya ga abin da na gani, za ka daina faɗin a share su. Malam baki ya shi ba ne. Eh, wallahi na tausaya wa sojojinmu da muka je da su, ina gudun abin da zai iya samu su, saboda in cinye su za a yi, wani bai samu, wallahi lazim. Kuma da tanka tanka, kai dai ba a cewa komi, in cinye su za a yi, wani bai samu. Tsayawa suka yi kawai suna kallon abin al'ajabi. Ba uniform kake takama ba, shi ma shi ne a jikinsa sabo fil, hula ita ce, takalmi shi ne, bindigar ka tsohuwa tashi sabuwa, bullet ɗinka ɗan ƙullutu biyu, shi ko yana zubewa a ƙasa, yana ɗebowa kamar carbi. Kai ya yi kanka. Sai muka ce wannan matsala an cinno mana wuta ne daga waje. A wayi gari ɗan ta'adda ya fi sojan gwamnati makami. Wannan matsala akwai su Trump cikinta, bari in ɓaro ta. Akwai su Netanyahu, akwai su 'yan Faransa, akwai maƙiya Allah. Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, Tchiani, Allah ya masa albarka. Wannan sojan ya yi wata magana saboda ƙaunanmu da yake, ɗan uwanmu ne na addini, ɗan uwanmu ne na kusa, ya gaya ma shugabanninmu gaskiya cewa Najeriya fa ana cinna maku fitina, gashi gashi aka mai ca. Janar Abdurrahman Tchiani gaskiya ya faɗa. Yawa, don abin da za ku kuje gumu. Kowa ya shiga cikin da'awa, ai ta yi da'awa ta yi ƙaranci. Muna bacci an shammace mu, an kwashe mana mutane, an kai su wani wuri, sun zama wani abu daban. Duk yadda baka zato, abin ya wuce haka. Yanzu yaron da baka yi zato ba ya zama ɗan luwaɗi, wanda baka tsammani ya zama ɗan shan ƙwaya ko sai da ƙwaya. Manyan jami'o'i, wani zai kira matashi ya biya mai jami'a, ba wai dan yaron ya karatu ya biya masa ba, a'a, don ya riƙa saida mai ƙwaya shine sharaɗin. Ƙwaya yake so ya riƙa saida wa ɗalibai, to shi ba ɗalibi ba ne. In ya kai ƙwayar za a gane, sai ya ɗau wani yaro a matsayin ɗan talla, sai ya biya mai kuɗi ya shiga jami'a. Kafin shekaran nan da zai gama ya riga ya saka wasu. Da haka duk wanda ya shiga sai ya riƙa saida mai ƙwaya. Yaron da ya saba sai da ƙwaya yana jami'a yana samun kuɗi, ko aikin gwamnatin ka zai kalla ne? Ya riga ya, duk wanda ya shekara 4 yana kai ƙwaya jami'a, zai dawo kuma ya ce shi ba ɗan sai da ƙwaya ba ne? Kuma masu sai da ƙwayan nan, in ka ga wasu da jajayen kaya a hanya, suna kama ƙananan 'yan ƙwaya, amma manyan 'yan ƙwayan su gaida su ake in sun zo wucewa. Manyan dilolin ƙwaya in sun zo wucewa gaida su ake, amma ɗan ƙaramin ɗan ƙwaya wanda yake sai da wiwi mudu ɗaya, sai a tare shi a hanya a kama shi. Mudu ɗaya yake sayarwa, matsiyaci ne shi, bai da jari.
Wallahi wani lokaci in na hau kan karatun tarbiyyar nan sai rasa abin da zan faɗa saboda damuwa da yawa. Kuma ga mutanenmu a murɗe suke, su ake cuta, kana musu yaƙi suna yaƙaka. Haka al'ummar mu take. Eh, kana musu yaƙi suna yaƙakka. Allah gyara zuciyarmu. Ka yi da'awa, ka shiga cikin da'awa da iliminka, shiga da dukiyarka, shiga da lokacinka, kai basirar kama ka ba da ta cikin da'awa. Gaba ɗayanmu nan kowa cikin da'awa yake. Allah ta'ala ce wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina, haka muka yi maka wahayin ruhi daga gurinmu. Nan ruhan min amrina ai wahayan min amrina. Ma kunta tadri mal kitab, ya kai wannan annabi mai daraja, ka kasance baka san menene littafi ba sai da muka sanar da kai. Walal iman, baka san menene imani ba sai da muka san da wato muka sanar da kai. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya wannan littafi na alqur'ani ya zama haske, na adibihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda muka so cikin bayinmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, ya kai wannan manzo annabi Muhammad. Allah ta'ala ce awa man kana mayitan, afa man kana mayitan, shin wanda yake matacce, fa ahyaynahu, muka rayar da shi da me? Da ilimi da da'awa, muka rayar da shi da wahayi. Wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sanya mai haske. Menene haske? Ilimin da aka dosana mai. Wallahi kada ka rena yara, ka koya musu alamtara kaifa zuwa nasi. Kada ka rena, kar ka ce ai kai ba malami ba ne. A'a, alamtara kaifa zuwa nasi ka dai iya koya musu. Idan ka iya fassarar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, samu wasu mutane ka nakala musu wannan iya fassarar, ka tsaya nan ka yi da'awa. Aikin fa yana da yawa. Allah ya ji kan gumi ya ce idan ana barna 100, ɗaya za ka iya gyarawa, ka shiga ka gyara ɗayan, ka koma gefe, kayi naka. Allah ya san kayi naka in ɗaya za ka gyara. Amma wanda zai ce in na gyara ɗaya to me zai canja? Ha, zai canja. Je ka gyara ɗayan. Yanzu akwai ƙauyen da suke buƙatar ma'anar la ilaha illallah, wanda mafi yawan matasan nan cikin kuwa ya bai iya karanta littafin la ilaha illallah. Littafi na nan na usulu thalatha, ka ɗauke shi ka sa shi a wani masallaci, kai ta zuwa kana yi, su gane la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ku tashi tsaye ku yi aiki. To kaji, eh, Allah ta'ala ai ya ce wa annabi wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah shi ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falala Allah gare ka tana da yawa. Sanar da mutum abin da bai sani ba kamar rayar da matacce ne jama'a. Kamar me? Rayar da matacce ne. Yanzu ka duba wayewar da aka yi daga lokacin da Shaggumi ya fara da'awa zuwa yau, irin ci gaban da aka samu. Inda ya yi shiru kamar yadda sauran malamai suka so a yi shiru, yaya za mu wayi gari? Da yanzu muna ina? A yanzu nan ɗan shekara 40 nan zuwa 35 zai iya rantse maka da Allah bai ɗaura laya ba? Sai ɗaya ɗaya. Duk an haife mu mun ga an sa mana azurfa, azurfa, a ɗaura mana azurfa baki, ko ba haka ba ne? Ni ba ni tsoron in faɗi inda na fito. Allah ya shirya da ni kuma na gode mashi. Wannan ita ce gaskiya kawai. Amma mu tsaya muna munafunci na zamu? Duk wanda ya shekara 40 ya ɗaura, ni ba ɗaura laya kaɗai ne ba, na yi wa mutane laya. Kuma abubuwa da yawa da na koya na kulumboto a makarantar allo har yanzu yana kaina. Wallahi akwai lokacin da in na ce ka zauna, in ban ce ka tashi ba, wallahi nan za ka zauna. Tsafi ba gaske mai shi ba, ba haka muka tadda ba, ba da'awar ba ce da aka yi Allah ya sa muka gane. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Allah ce haka kuke da, Allah ne muku baiwa. Laya, ina yi ma wasu laya, ina yi ma wasu guru, ina ba mutane tambaya, maganin karatu, maganin kaza.
Duk an bamu, kuma muna ba wasu ma. Daga baya muka gane ƙarya ce, ba daidai ba ne. Ta hanyar karatu muka gane, muka bari, muka ci gaba da kiran mutane su bari. Jama'a, muna gane wannan? Har yau mutanen ƙauye, duk wanda ya tashi wasa da maciji yanzu zai zo nan Garki ya yi, sai dai tafi ina? Ƙauye. Don yanzu a Garki an waye, an fahimci sunna. A birni an waye, ba a yadda da mai wasa da maciji. Da fa mai wasa da maciji zai ce wannan magani kaza maganin kaza ne, sile 1 yake, sai kowa ya karɓa, sai ya ce mahaɗin shi sile 10 misali. In ka ce ga maganin ka sha, ba dai ka karɓa ba, ka shiga uku. Kaga ƙato na kuka, duk ba a yi mana ba. Wai ciyaman, maganan nan ba a yi ba ne? Saboda Allah. Da ba tsoron mutum ake ji ba don yana liman. Liman bai nan, a taro a masallaci, kowa ya sallah sai koma gida, domin duk wanda ya sallah wajen liman bai kwana. Ba a yi ba? Duk ba tsafi ba ne? Sai da yaro ƙarami ɗan shekara 30 zuwa ƙasa. Lokacin sunna ta riga ta yi zafi, an buga da malamanmu. Waɗannan matasan malaman a lokacin, su Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, su Sheikh Dr. Alhassan Sa'id da ire-irensu, Allah ya ji kansu da rahama. Waɗannan su aka yi ta rigima da su, an ƙwace musu mata, an jefe su, ba abin da ba a yi ba. Da suka tsaya yanzu in ka ga wai mu zo mu yi wa'azi lafiya mu tashi, ai sun share mana hanya ne. Wa'azin ma mun isa mu yi. Da in an je wa'azin, dan agaji ke ɗaukan speaker a kansa har a gama wa'azi, ba wanda ya yarda a aje speaker a bangon gidansa. Ba a yi ba? Kata malam, ku za ku faɗi wannan. Mu ne masu jifan 'yan izala. Wallahi wata rana ina tunawa Sheikh Sanusi Khalil. Sheikh Sanusi Khalil yana matashi a unguwarmu, muna yara ƙanana, muna cikin ɗariƙa, gemun haka kaɗan, matashi mai yawan wa'azi. Mu ne masu jifan shi, in ya wuce mu kwandala mai dutse, sai wai waya kalle mu yayi dariya, mu ce mashi ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne. Duk a can muka koyi wannan. Ba a yi ba? Wato in aka ce za a yi tone-tone, daga can ho muke tsallakowa muka yi. Shi yasa ni na fi so a yi karatun a fili, mu tashi mu yi da'awa, mutane su gane, kamar yadda mu ma da a bace muke. Ba bata bace. Maulidi ban san iya wanda na je ba, ko ba haka ba? Shi yasa Umar ɗan Khattabi ya ce wanda bai san wahalar jahiliya ba, bai san zaƙin musulunci ba. Ya ce mu da muka yi jahiliya, muka ci mushe, muka yanke zumunci, muka yi allan dabino, muka bauta wa gunki, da musulunci ya zo muka ɗanɗana zaƙinsa bayan ɗacin kafirci, mu muka san zaƙin musulunci. Amma waɗanda suka samu arha ba su san komi ba. Shi yasa har yau don kana wani matashi mai zafin kai, ba daidai ba ne ka zo kai kwandemin malaman nan namu, ka ce ai ba sa faɗan gaskiya. A'a, gaskiyar da suka faɗa a lokacin su kai ba ka iya faɗi. Amma idan mutum ya zama dattijo, to wani abin zai ɗaga ya bar ma yara, ya ɗan bar mana, ko ba haka ba? Ya zama dattijo ne. Amma duk zafin kan da za ka yi yanzu baka kai waɗannan ba. Wata rana muna tattauna da Sheikh Gero, Allah ya ji kan Sheikh Gero, Sheikh Abubakar Giro Argungu, sai ya kira ni a waya ya ce, "Malam, na kira ka ne ko mu hira, ina jin daɗin hira da kai." Ce, "Allah shiga bata malam, da na ga kiran ka na san zan samu ilimi." Sheikh Abubakar Giro. Wani lokaci ina cikin masallaci sai ya kira ni, sai ce, "Gabata malam, ina ji ina biyarka, ina jin ka, mallan kana buɗe wuta, mallan kana tuna mini lokacin da nike matashi." Ya ce, "Mallan, don Allah ku zan masu daga kafa wasu lokuta, ba ko da yaushe amma wasu lokuta." Ya ce, "Wato idan yanayi ya zan ga yadda yake, ku yi alaƙa da mutanen nan su ba ku dama ku yaɗa addini, shi ya fi ku ta faɗa da su."
Ya ce a baya mun yi kurakurai. Ni yake ya ce mun yi kurakurai. Ya ce amfanin da ne wa addini ta hanyar sabawa da mahukunta, in sa a gina masallaci can, a gina makaranta can, a yi gidan marayu can, a ɗauki can, a ɗaga can, ya ce wallahi amfanin ya fi yawa fiye da wanda ne cikin rigima. Yanzu wanda ya ji wannan sai ya ɗauka malam ya lalace. Da ya lalace nawa aka bashi, nawa ya mutu ya bari in banda bashi, nawa ya mutu ya bari?
Banda ka mai damuwa ya ci bashi.
Kai za ka zo da matsala ka ce Sheikh Giro ban da kaza, bai da shi ba, sai ya ce ina zuwa, sai ya je ya ciyo bashi ya maka.
Ya mun haka malam kusa 10.
Saboda Allah, mutum ne wato da ka san Sheikh Giro yana mutum ne da yake wuni yana kwana cikin baƙin ciki yake da damuwa, kuma akan damuwa al'umma da addini. To haka malamanmu suke da yawansu, amma wani yana gefe yana zagin malamai sun lalace. Haka yake, malamai sun lalace. Allah ka gyara zuciyarmu. Jama'a, ina so in yi karatun nan, amma saboda wannan matashin malami kusa da ni, zan so wannan matashin malami ya yi mana 'yan kalmomi, duk da abin da ya tara na ilimi na gani ma yake je makaranta, wanda ka gani inda zan samu dama zan bi shi. Ni ma ku dage ku biya min makaranta in samu aje littafin nan in je wajen karatu. Insha Allah, in Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ɗora dai daga kusan duk wuri ɗaya dai za mu ɗora insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.